Zaben fidda gwani. To wai ko a nan ne alwala ke kuɓucewa liman? Wato daga nan ne jama'a ke zaɓen tumun daren da za su ɗauki shekaru kafin su murmure tumun. Shi ne dai zaɓen da ake fitar da 'yan takara a kujeru daban-daban kafin babban zaɓe. Wannan zaɓe ya rabu gida biyu, akwai direct da indirect. Akwai direct da ake yi kai tsaye, ma'ana dukkan mambobin jam'iyyu masu rijista za su fito su kaɗa ƙuri'a. Sai kuma indirect wadda ake wakilta wasu, wato delegate daga cikin jam'iyya su zaɓi waɗanda suke ganin sun dace su shiga babban zaɓe. To amma babban matsalar, in ji Farfesa Habu Muhammad, masanin siyasa a Najeriya, ita ce tsarin indirect, 'yan takara na iya siyan waɗannan delegates, wanda hakan ke buɗe ƙofar cin hanci. Saɓanin haka a tsarin kai tsaye da mambobin jam'iyya ne ke kaɗa ƙuri'a. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne ana iya samun cunkoso ko tarzoma saboda yawan jama'a, kamar yadda Farfesa Muhammad ya bayyana. Duk da haka ana ganin tsarin kai tsaye ya fi dacewa da dimokuraɗiyya domin yana rage cin hanci da kuma ƙarfafa sahihin zaɓe, in ji masanin. Tsakanin zaɓen fidda gwani na delegate da na kai tsaye, wanne zai fi taimakawa wajen samar da sahihin zaɓe a Najeriya? Mu haɗu da ku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.